Asali duk mutanen duniya da kaga suna gwagwarmaya, kaji abin da fa suke nema, waɗannan abubuwan. Ya samu gida ƙato, shimfiɗa mai laushi, ga AC ya sanya gida, ga ruwa mai daɗi, komai ya haɗu. Sai malam ya ce, amma ba wannan ce rayuwa ba. Walaysat hadhihi tuma'anina, sannan kuma ba wannan ce natsuwa ba. Allahu akbar. Ba wannan ce natsuwa ba. Dan zaka shiga gidaje irin waɗannan, sai ka je ka same su suna cikin tashin hankali game da wata matsala wadda ta fi komai sauƙi, amma sai ga ta rikita musu al'amari. Za ka iya zuwa irin wannan gidan, sai ka je ka samu mai gidan da matan shi ko mai gidan da matan shi ba sa zaman lafiya. Za ka iya zuwa wannan gidan, sai ka ga cikas ɗin jin daɗin rayuwa shine matar gidan tana fama da wani ciwo, an yi, an yi, an yi, an yi, an rasa yadda za a yi. Sai zama a gidan akwai wani yaro wanda ya zama addicted, ya jarabtu da shaye-shaye da sauransu. Sai zama duk wannan ni'imar da suka hada ba ta da daɗi gare su. Malam ya ce ba wannan ce rayuwa ba, kuma ba wannan ce natsuwa ba. Bal tilka la tajlibu tuma'anina wala sakina. Malam ya ce duk wannan ni'imar ba ta jawo kwanciyar hankali ba, kuma ta jawo natsuwa. Wa inna ma tuma'ninatul mu'min fi qalbihi, natsuwar mumini a zuciyar shi ne, wa sakinatuhu fi nafsihi, sannan kuma samun kwanciyar rai ga mumini a cikin rayuwar tashi ne. Wa matastaqarra al-iman, duk lokacin da imani ya tabbata, wan sharaha sadr, zuciya ta haske, tahawwala al-ghar ila qasrin shamikh, sai kaga kogo irin wancan da Annabi da Abubakar suka shiga, sai kaga wannan kogo ya juye ya zama musu wani babban gida. Yutillu ala nasi min uluwin, yana ɗigo da yayyafi daga sama.